Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wata magana mai jan hankali ga 'yan siyasar ƙasar nan gabaki ɗaya. Abin zai ba ku mamaki jin abin da Kwankwason ya ce. Ku biyo mu don jin abin da ya wakana. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Rabi'u Musa Kwankwaso ya halarci taron lakcar da aka shirya a wani ɓangaren bikin rantsar da zababben gwamnan jihar Neja na APC. A jawabinsa, an ji gwamna Kwankwaso na roƙon 'yan siyasa su mai da hankali wajen gina jama'a maimakon wawure kuɗin gwamnati. A cewarsa, gwamnoni da dama sun gaza a jihohinsu sakamakon rashin gogewa da ingantaccen ilimin shugabanci. Ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023 da ya wuce, Rabi'u Musa Kwankwaso ya roƙi 'yan siyasa su mai da hankali wajen gina mutane maimakon wawure kuɗin gwamnati. Tsohon gwamnan Kano ya baiwa 'yan siyasa wannan shawarar ne a garin Minna, babban birnin jihar Neja, ranar Alhamis a wurin taron lakcar zababben gwamna Muhammad Bago. A kalamansa, Kwankwaso ya ce, kuɗi ba su ne komai ba, ya kamata 'yan siyasa su ɗauri niyyar bunƙasa rayuwar mabukata da talakawa. Idan ka zaɓi siyar da gidaje da gine-ginen gwamnati, siyar da coci ko masallaci ga abokai da iyalanka bayan ka sauka a mulki, za ka yi nadama. Tsohon gwamna a jihar Kano ya roƙi zababben gwamnan jihar Neja, Muhammad Bago, ya zuba hannun jari mara adadi a ɓangaren ilimi da tsaro domin inganta jihar, ko kuma nan gaba ya yi nadama. Kwankwaso ya ƙara da cewa zuba hannun jari a ɓangaren ilimi ba zai ba da sakamako cikin ƙanƙanin lokaci ba, amma a kwana a tashi zai haifar da ɗa mai ido. A cewar Kwankwaso, idan har gwamna mai jiran gado Mr. Bago yana son samun nasara a mulkinsa, ya zama wajibi ya miƙe tsaye da zaran ya karɓi mulki da nufin kawo ci gaba a Neja. Ya bayyana cewa rashin gogewa da ilimi ne ya sa gwamnoni da dama suka gaza kataɓus a jihohinsu bayan kwashe shekaru 4 ko 8 a kan madafun iko. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.